Ce ta daban Allah ta'ala ya kawo ta, amma wannan baya nufin wai rana ce ta yi affecting ɗinsa, ta kama shi, ta yi wani abu kamar yadda ake faɗa a gargajiyance. Ba ruwan wata da rana, kamar yadda wata makwaronsa da rana kowanne yaƙin zai yake. Ina fata an gani. Allahu akbar. Duka Allah yana so ya ankarar da mu waɗannan abubuwan, shine mai yin su, kuma a wajen faruwarsu abin yana ta maimaituwa, to akwai aya kamar yadda za mu ji a gaba. Sannan ya ce wal fulkin lati tajri fil bahr, da kuma jirgin ruwa wanda Allah ta'ala ya hore mana ita tana tafiya akan ruwa da kaya mai nauyin gaske, lima'aishin nas, da abin da mutane za su amfana su yi rayuwa da shi, shine bima yanfa'un nas. Sannan wa ma anzalallahu minas sama, da abin da Allah ta'ala yake saukowa da shi daga sama, min ma'in, na ruwan sama, fa ahya bihi al-arda ba'da mautiha, sai raya ƙasa da wannan ruwan, ba'da mautiha, bayan ƙasar ta mutu, ta mutu ta ƙeƙashe, komai a cikin ta ba shi da rai. Idan Allah ta'ala ya saukar da ruwa, komai da yake a cikin ta sai samu rayuwa. An gane? Allah ya ce wa bassa fiya min kulli dabba, kuma Allah shine ya yaɗa kowace irin dabba. In aka ce a dabba, yani kullum ma ya dubbu ala wajhil ard, dukkan wani abu da yake rayuwa a bayan ƙasa shi ake nufi, daga mutum har zuwa abin da yake dabba ce wacce ita ta karɓe suna. Domin asali kowane abu da yake rayuwa a bayan ƙasa sunansa dabba, amma shi mutum kaga sai a saka shi a wani aji daban, a ambace shi da wani suna daban. Su kuma dabbobi su ake ambato da haƙiƙanin sunan. To amma haƙiƙanin sunan ya haɗo har da mu, an gane? Ya haɗo har da waɗanda suke tafiya a sunkuye ɗin, ko ma dai da yaya mutum yake rayuwa. Allah ta'ala ya ce shi ne ya watsa su suka yaɗu a bayan ƙasa. Sannan wa tasrifur riyah, da kuma yanda Allah ta'ala yake control ɗin iska. An gane? Fataratan ta'ti bir rahma. Wannan iskar da kake ji suna ta tara, amma kala kala ce, wata tana zuwa da rahama. Wataratan ta'ti bil azab, wata kuma tana zuwa da azab. An gane? Wataratan ta'ti mubashiratun bayna yaday alhisab ko sihab kai. A wani lokaci tana zuwa da bishara wacce za ta shigo gaban hadiri. In hadiri ya haɗu, a lokacin da hadirin yake haɗuwa za ka ji gari yana ɗaukar zafi ma. Wanda ya san yadda abin yake, kana cikin ɗaki baka ko kalli gabas ɗin ba, yanayin kawai da gari yake zai nuna maka cewa akwai alama hadiri yana haɗuwa yanzu. Kun gane? Gari yana ɗaukar wani irin zafi da sai ka yi fifita. To sai wata iska kuma sai ta zo lokacin da hadirin zai saki ruwa, ita kuma sai ta shigo gabansa. Kun gane? Wannan ita ce wacce take bishara baina yadda rahmatullahi, gaba ga rahamar Allah, dab da ruwa zai sako kenan. Wannan mai bishara ce. Kun gane? Sannan wa taratan tasuqu, a wani lokacin kuma ita ce take korar gajimaran, ma'ana ta kada shi yayi gabas, ai yayi da hagu ko yayi dama. Kana ganin sa haka, to sai kaga ya koma ya nan wajen, iska ta kora shi. Wata ran sai gan shi ya koma yayi kudu, iska ta kora shi. Shine wataratan tasuqu, wani lokacin tana komawa bayan hadirin. Kaga waccan wacce muka ce tana yin bishara, ita gaban hadirin take shiga ta je ta yi wa mutane bishara, ku shirya ga ruwa na zai zo. Ita kuma wannan bayan hadirin take shiga, sai ta kora shi inda Allah yake so ya yi ruwan. Don haka sai karkata nan wajen, wata ran ya karkata nan wajen, ya danganta ga inda Ubangiji ya hukunta zai zuba da ruwa. An gane?
Wataratan kuma tajma'u. Sannan kuma wannan mai kora shi din yayin nan wajen, yayin nan wajen, ba fa ita bace ba wacce kuma take kawwana hadirin. Kun gane maganar? Akwai wacce take kawwana hadirin da kanta. Ma'ana a irin wannan lokacin idan kaga iska tana yin gabas da gudu, kun gane? To ana sa ran an jima kaɗan hadiri zai iya ruwa. Wannan iskar da take tafiya nan wajen da gudu, to ita ce take zuwa kuma ta haɗa hadirin. Ita ma wannan daban. Kun gane? Sannan wataratan tufarriquhu. A wani lokacin kuma akwai wacce in hadiri ya zo, in ka ji an saki wata iskar, wannan alama ce da take nuna hadirin ya sace. Kun gane maganar? Kuma wannan wacce take nuna hadiri ya sace, wannan fa daban take da wacce in ta biyo ana sa ran ruwa ne zai biyo. Wacce tana zuwa da wani irin sanyi, kun gane, da kuma ƙanshin ruwan kansa. Ina fata an fahimta. Amma wacce take nuna hadiri ya sace, to wannan kuma tana zuwa da ƙarfi, sanyinta kuma ba irin na waccan bai. Ina fata an fahimta. Allahu akbar. Duka wannan wazi. Sannan wataratan tasrifu, wani lokaci tana sarrafar da hadirin dama ko hagu ko wani guri da ya kama da wannan. Summa taratan ta'ati min al-junub, wani lokacin tana zuwa daga kudu. Kun gane? Wahiyar shamiyya, wacce ta taho daga kudu take yin arewa, ita ake kira shamiyya. Wataratan, wani lokacin hallau iska tana tawowa min nahiyatil yamin, tana tawowa daga dama ta hagu. An gane? Wataratan siba, wahiyar sharqiyya, wacce take yin gabas kenan, allati tasjumu wajhal ka'aba, wacce in ta yi gabas take kallon ko take fuskantar fuskar Ka'aba kai tsaye. Duka wannan nau'o'i ne na iska. Wataratan, wani lokacin kuma tana baiwa Ka'aba din baya, ma'ana tana kullowa Ka'aba ta baya, ma'ana wacce take kullowa daga yamma kenan. Wahiyar garbiya, ita ce wacce take kullowa daga kudu. An gane? Malam ya ce a taƙaice dai, wa qad sannafa an-nasu fi riyah wal matar, har rubuce rubuce malaman musulunci, kanka ce malaman geography, har rubuce rubuce malaman musulunci sun yi akan abin da ya shafi geography din, yanayin iska da kalar kowace da irin amfanin kowace da kuma wacce Allah yake sako ta dan azaba da irin azabtar wata. Kun gani? Akwai wacce in dai tana kaɗawa ko ba a yi ruwa ba, tana da ni'imar da amfanin gona yake samun wata lafiya ta musamman dan ita. Akwai wacce kuma ko da ruwa a gona da taki, idan tana kaɗawa amfanin gona ba zai ba. Ita ce rihal aqim. Kun gani? Rihal aqim, iska wacce take ba ta haifar da wani alkhairi, bal inna ma hiya, idan dai aka sake ta kawai tana baiwa kowane irin amfani matsala ne. An gane? Haka dai malamai suka rubuce-rubuce masu faɗi akan nau'o'i da kaloli, an gane, na wannan iska da yadda kowace take. Wal matsar, da kuma shi kansa ruwan sama din. Sannan wa anwa'u wal anwa, da kuma iri-iri ko kala-kala na taurari da irin aikin da suke yi. Malam ya ce an yi littattafai masu yawa akan a wannan muhallin, a wannan topic ne. Ina fata an gane. Sannan washabil musakkar bainas sama'i wal ard, daga jimare wanda Allah ta'ala ya hore mana shi tsakankanin sama da ƙasa. Ai sa'ir bainas sama'i wal ard, wanda yake tafiya a tsakankanin ko tsakanin sama da ƙasa. Wannan wutar, wannan inta ya kare kenan, cajin ta ya kare. To Allah ya ce dukkan waɗannan abubuwan A cikin samar da su, an gane? Da kaiwa da kawo wasu la'ayatin, akwai ayoyi da za a iya gani a gane ƙudurar Allah. Liqaumin yaqilun, ga mutanen da suke mabuta hankali. Ma'ana waɗannan abubuwan da muka lissafa dalilai ne na hankali da yake nuna samuwar Allah. Idan yanzu za ku tattauna da wanda ba musulmi ba ne ba shi, zama wasa ba musulmi ba, bai fai imani da Qur'ani ba. Wannan tattaunawa ku ba ta buƙatar ka jawo masa aya daga Bakara ko daga Ali Imran ko Ma'ida ko wace ce ko wace ce. Yanzu irin wannan da za ku tattauna da shi, kana so ka nuna masa Allah, kun gane? Ta hanyar abubuwan da shi Allah ɗin ya halitta, kai magana da shi magana ta hankali ba ta nasi ba. To irin waɗannan ayoyin da su za ka yi amfani. Ina fata an gane. In ka ja mu ayar Qur'ani bai santa ba. In ka ja mu hadisi ya inganta ko bai inganta ba, hadisi ba ruwansa. Yanzu yana so ka gaya masa, kai masa ishara da physical abin da idan sai ke gani. Ina fata kun gane. Physical abin da idan sai yake gani. To da irin waɗannan abubuwan da Allah ya yi mana ishara za ka yi amfani wajen ka nuna masa Allah. Sama da abin da Allah ya zuba a sama da ƙasa da abin da Allah ya shimfiɗa a ƙasar. An gane? Zuwan dare da rana. Manya-manyan alamun ƙudurar Ubangiji, irin waɗannan manyan koguna da ake da su a duniya ga sunan kala-kala. An gane? Da saukar ruwan da yadda Allah ta'ala yake tsaga ƙasa amfani ya fito. Daga ƙarshe Allah ya azurta ɗan adam da abinci da dabbobin ɗan adam ɗin. Dukkanin samuwar waɗannan abubuwan suna nuna samuwar Allah tabaraka wa ta'ala. Da irin waɗannan za ka iya tattauna da shi. Ba zan manta ba, akwai wani tim da ake zuwa na wa'azin maguzawa. Kun gani? Akwai wani abokina wanda aka je wa'azin nan da shi yake ba da labari, sun je wajen kudancin wannan ɗinan, wajen inda maguzawan nan suke yau, wajen su maila ɗinan yankin nan. Da ko wani mutum ba maguje ne, bai musulunta ba, amma 'ya'ya abunsa ba sun fi 70, banda yaransa masu yi masa aiki a gona, banda mata ma yana da sun fara bai matan da yake aure. Aka je za a yi masa wa'azi, aka yi tim na musamman, aka je aka sami da shi da jama'arsa. Taimakon da Allah ya yi da ‘ya'yansa da ya haifa ɗin da ‘ya'yansa da suke aiki a gona da kowa da kowa, sai ya yadda ya haɗa su a wuri ne zai yi wa'azi. Amma shi babban ogari shi yake tattauna. Aka ce masa, sarkin noma, ka musulunta, ka miƙa wuya zuwa ga addinin Allah, ka bauta wa Allah shi kaɗai, ka ƙyale wata bauta ta al'ada ko ta gargajiya. Ya ce, to ina so in yi muku tambaya ku masu yin wasa. Allah da kuka ce in bauta masa, in musulunta, in shiga addinin bautar Allah, yanzu ku gaya mun me Allah ya yi min, me Allah ɗin ya yi min da har kuke so yanzu in shiga addinin da zan yi bautarsa? Za ka ji tambayar kamar akwai rashin hankali. Kai a matsayinka na da kasan darajar Allah, kake da tauhidi na uluhiyya da na rububiyya, shi yasa ka ji wannan abu rashin dare ko ba gane bai. Amma in ka karanta suratul Baqara can farko farko, sai ka ga shi ma Ubangiji da yana kiran mutane su yi bautar Allah, sai da ya tsaya ne masa lissafin abin da ya yi. Ya yi wannan su'budu rabbakum Ya ku mutane, ku bauta wa Ubangiji. Kun gane maganar? Ba a yi shiru a nan ba, na ba a tsaya daga nan ba, sai ce mai allazi khalaqakum, Ubangijin da ya halicce ku, wallazina min qablikum, ko ya halicci waɗanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun. Sai ce allazi ja'ala lakum al-ardha firashan. Wannan fa tambayar da mutumin nan yayi, me Allah ya yi min zan musulunta in yi addinin sa? Shine fa shi Allah a can gurin kaman ya san za a yi wannan tambayar. Da ya kirawo mutane ce su zo su yi bautar Allah, sai ya ce allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, ubangijin da ya shimfiɗa, ya sanya muku ƙasa ta zama shimfiɗa ce. Ko za a samu wani mai kaman sarkin noma ya ce me Allah ya yi, to ga abin da ya yi. Ba na ga amsa nan a cikin Qur'ani. Allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Da ya gama lissafin abin da ya sai ce fala tajalu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kar ku sanya wa Allah kishiya, ku yadda ku wata masa shi ɗaya. Kun gane maganar?
Na.
Da aka sarkin nawa da ya tambaya me Allah ya yi mun har zan yi addinin sa. Kaga anan gurin ba buƙatar a yi zuciya, ba buƙatar a kule abin da ya kamata a faɗa mar Allah abin da Allah yi. Shugaban tawagar sai ya ce dama a lokacin nan kuma an yi ruwan shuka, an wuni ana shuka, an zo ana musu wa'azi. Sai ce sarkin noma, na tabbatar da yau kun je gona kun yi shuka. Ya ce ƙwarai. Shi kadai gonarsa wajen mutum 200 za su gona suna shuka, ba su shuke rabi ba. An je an dawo, aka je aka zauna ake musu wa'azi. Sai aka ce an je shuka, ya ce ƙwarai. Kuma ga garmuna a ƙofar gidan inda da tantan tantan haka, an je an yi aiki an dawo. Sai ce waɗannan tantan da suka je suka yi maka aiki naka ne ko kuma zuwa kai ka ɗauko haya? Ya ce haya na ɗauko abun ni. Sai ce bayan an je ana aiki, tantan tana huɗa, yaranka suna ta shuka, ka je gonar ka ga yadda ake gudanar da aiki? Ya ce na je na gani, wuni ne ina kaiwa da kawo, irin masu aiki suna ta yi, mai gona yana kaiwa nan yana kawo nan. Ya ce haka na wuni ne. Sai ce to sarkin noma, wannan tantan ɗin da ka ɗauko suka wani su ne maka aiki, ka bayar da kuɗi kamar nawa? Ya girgiza kai ya ce kuɗin da yawa yaro. Sai ya ce to yanzu da ka je kauni kana monitor ɗin aiki, ana yi maka aiki kana gani. Sai ce to tambayar da zan maka, da a ce wannan idan da ka je ka gano aiki, da a ce shi ma binni ka je ka ɗauko haya,
Nawa za ka yi?
Idan kaɗai da ka je ka gano aiki, da a ce shi ma zuwa kai binni ka ɗauko hayar ido wanda za ka ga gonarka kai monitor ɗin aiki ka mayar, da za ka biya kamar nawa? Tambayar da ake maki.
Ana gawa da shi.
Ka ji amsa ko? Kaga shi tayin mai Allah ya yi mun har da kuke kira na in bauta mar. To sai aka yi makwatance da gani kadai
Kawai.
a cikin duka abin da Allah ya mana, sai aka ɗau ido kadai sai aka yi makwatance ne. Da a ce zuwa kai birni ka ɗauko hayan ido, za ka biya wuni guda naira kaza. To iya wunin yau da ka je kai monitor ɗin aikin nan ka ga abin da ya gudana a gonarka, iya wunin yau da za ka biya kamar nawa? Da biya ya yi shiru, ya ce kuɗin da yawa. Da a ce biya zan yi, gaskiyar zance kuɗin da yawa.
Wanda ya san leke-leken ne.
Ka gane? Saboda haka sai aka fare makwatance da ido, aka ce to ubangijin da ya baka wannan gani, wannan ɗaya ne daga cikin ni'imomin da ba za su kirgu ba. Aka ɗau ɗaya aka yi makwatance da ita, ya yi shiru.
To dai, ba abin da
Wallahi ta aka yi, sai ya ce ku dawo ranar jau.
Kafin a je rana ya yau, ya sa an yi abinci, an taro wannan ‘ya'ya nasa wajen 70 da yaran gonarsa. Kun gane?
Na.
An tara su a guri ɗaya, ya ce musu addinin sallah za mu shiga.
Alhamdulillah.
Masu wa'azi za su zo, mun sa musu rana, rana kaza su zo. Gaba ɗayansu in sun zo za mu miƙa wuya. Da haka sai miƙa wuya, suka musulunta gaba ɗayansu. A wannan lokacin aka je ojanti, aka gina musu masallaci, aka ajiye musu mai karantarwa. Gaba ɗayansu da a gurin ba musulmi ko ɗaya, addini suke, kuma addinin na gargajiya, su ba kiristoci kaɗai suke ba. Gaba ɗayansu suka musulunta ta dalilin an yi masa ishara zuwa ga ni'ima ɗaya daga cikin ni'imomin Allah, sai ya gane Allah. Jama'a, kun fahimta?
Na.
To da haka waɗannan abubuwan da Allah ya lissafa mana, kun gani? Ai in kun duba ayar da take kafin wannan, malamai suka ce wace ce ayar da take kafin wannan? Wa ilahukum ilahun wahid. Kun gani?
Na.
Wa ilahukum ilahun wahid. La ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. O abun bautar ku abun bauta ne guda ɗaya. Babu abun bauta sai shi kadai, kuma shine ar-rahman, shine ar-rahim. Sai suka je suka ce duk mutanen garin nan a ce Allah ɗaya za mu tsaya kansa. Ko gane bai? Wai Allah ɗaya ya mana kaɗan duk taron mu na garin nan. Shine amsar su. Sai aka zo sai ake musu magana da kwatance na hankali. Kun gane? Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wama anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha wa bassa fiha min kulli dabbatin wa tasrifur riyah was sahabil musakhkhari bayna as-sama'i wal ardi laayatin. Waɗannan ayoyin dukkaninsu inda kun yarda Allah ne, to sun ishe ku kwatance ku iya gane cewa Allah ɗin nan ƙwaya ɗaya ƙwaya shi kowa.
Na.
An gani? Allah ce la'ayatun ay dala'il, waɗansu abubuwa da suke shiryatar da mai hankali. Lalle ba zai fayu ba a samu abu ba tare da wanda ya samar da shi ba. Lalle wani abu in an kwatanta maka aka ce ɗan adam zai iya samar da shi, kai da kanka zaka ce ƙarya ne. Ko ba gani ba ne?
Na.
Wace irin na'ura, wani irin tunani, wani irin technology za a iya samarwa a duniya ya wadata mutanen duniya nan ruwan sama? Abin ya fi ƙarfin yadda duk mutum ya tunani. Ruwa na rana ɗaya in Allah ya yi shi, wallahi sai tunanin ka ya ƙare akan ya ɗan adam zai iya yin wannan abu. Ba zai iya wallahi. Ina fata an gane.
Na.
Sannan wannan iskar da muke ta magana akan ta, ma tanawuha, tare da nau'o'inta da muka lissafa, wani ɗan adam ya isa ya tasrifi a kanta? Wallahi babu, abin ya fi ƙarfin mutum. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akul la tasibbu riha, kada ku zaki iska. Manzon Allah ya ce kada wata iska ta zo maka da yanayin da baka so, ko kayi shanya ta baza maka, kun gane, ka zage ta. Manzon Allah ya ce ku zage ta. Ina fata an gane.
Na.
Don haka Ubangiji ta'ala ya ce amma waɗannan abubuwa ɗin dukkaninsu suna zamowa aya ne, amma li qaumin ya'qilun, ga mutanen da suke mabuta hankali. Ya Allah ka saba a cikin su. Sai Allah ya ce
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا.
Na.
من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. والذين آمنوا أشد حبا لله.
القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Jika.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب
Na'am.
ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا.
Na'am.
كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم.
Na'am.
وما هم بخارجين من النار.
Allahu akbar. Allah ta'ala sai yake mana bayanin halin mushrikai a wannan aya ko a wannan ayoyi da malam ya karanta. Sai Allah ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane akwai may yattakhidhu min dunillahi andada, waɗanda suke riƙar kishiyoyi koma da bayan Allah, su yi wa Allah kishiya. Kun gani?
Na'am.
A nan a rayuwar duniya su riƙe su da muhimmanci, su daraja su, su ba su girma, su rinƙa roƙonsu irin yadda ake roƙon Allah, su rinƙa ƙasƙantar da kai a gabansu irin yadda ake ƙasƙantar da kai a gaban Allah. Yuhibbunahum, suna son suka hubbillahi, kamar san da suke wa Allah. Kun gani? Akwai waɗanda suke samun kansu a cikin wannan haɗari. Allah yake ba mu labari.
Na'am.
Haisu ja'alu lahu andadan, ta inda suka sanya wa Allah kishiya, ai amsalan, waɗansu abubuwa da suka ba su daraja irin ta Allah. Kun gani?
Na'am.
Amma wallazina amanu, waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira da abin da manzanni suka zo da shi, waɗannan kam ashaddu hubban lillah.
Na'am. Na'am.
Mafi tsananin soyayyar su suna kai ta ne zuwa ga Allah. Allah suke so sama da kowa. Kun gani?
Na'am.
Wane mutum?
Na'am.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abdullahi ibn Mas'ud, ya ce qultu ya Rasulullah, Abdullahi ibn Mas'ud ya ce nace ya ma'aikin Allah, ayi zambun a'zam, wani alhaki, wani zunubi yafi kowanne hadari, yafi kowanne jawo bala'i?